Sun ji kujera sun fito sun cashe rawa, mun yi a sha rawa rawa sun kuma yin rawa. Na yi a kabe na kalli sabon takun gawa. Kar ku tsagaita, ban ce ku tsaya ba mata.
Prince Production.
Ai wannan kiɗan da 'yan matan nan nake, kuraya matsinke dan autan fiffike. Ashe, mata in ba rawar bashin aikin me kuke, rawar ku tuntuɓe na.
Cabine technique, in ka shirya, she ka ɗan sako mana wannan fefe kafin insha Allah mu numfasa mu dawo.
Take. Hey! Da kun ji ana kiɗan kirari sai mai yawa. Matsa in bar ku na ƙarya in jiwa. Ku fito na gan ku mata dangin yawa. Taushi ka bi da ku ba ka kokawa. In ba ku ba gida ko wani uban suwa. Sai gida ya gyara yankun da yin yawa. Ku ne uwar kuɗin mu kuri ba mai yawa. Idan na ƙi nai zaman ƙirga ne nake.
Eto jama'a, Bahaushe ce in an sha ruwa shi a koma wasa. Insha Allahu ga mu nan mun dawo kamar da muka gaya muku. Jama'a, muna ɗauke da ainihi muhawara kamar haka. Muna ɗauke da muhawara akan zamantakewa, abin da yau yake faruwa a cikin ainihi al'ummarmu, zuwa ga ainihi wato yawace-yawace da fasikanci da sauransu. Baya da haka kuma za mu karkata mu je mu leƙa mu ga me yake faruwa akan sha'anin wannan ainihin abin da aka saka na ainihin virtuel na zuba kuɗi Sonro da suka gudu da ainihin kuɗi da dukiyan jama'a. Na'am, muna tare da ainihi babban baƙonmu wanda muke kira ainihi Baba Yarima, wanda za mu miƙa masa gaisuwa ya gabatar da kanshi. Baba, salamu alaikum.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, mai gida Ababakar. Da dama dai sun san ni da Baban Talando, amma galibi sun yi mini lakabi da Mai Jiran Gado cikin wannan lokaci.
To, salamu alaikum, Baban Hajiya Talando, ko kuma mu ce Baba Yarima mai jiran gado.
Sha Allahu.
Baba Yarima, kai tsaye zan ɗauke ka, ko dai akwai karin magana, don mukan yi haka, akwai ɗan karin magana da ake ɗan fara mana kafin mu shiga ainihin abin nan muhawararmu. Ko kana da ɗan karin magana na Malam Bahaushe da za ka ɗan tofa ma?
E to, magana akwai karin magana da dama ya Ababakar. Kaga farko za mu yi magana kar mu yi irin mummunan faɗuwan nan daga sama sai cikin rijiya irin ta makaho. Kuma da dama sun san cewa shi gwaiwa ba a gayyatar sa wajen lilo, domin shi kullum cikin lilo ne yake. To insha Allahu cikin muna zantuttuka magana za su yawaita, kuma mutane za su fahimci menene muke nufi cikin wannan tsarinmu na yau.
Menene muke nufi cikin tsarinmu na yau, in ji ainihi Baba Yarima. Jama'a, ƙarfe 9 daidai da minti 9 a ainihin kwarin 'Yan Kablu, inda muna gaishe da Hamamata Tancin Business. Haka kuma muna miƙa gaisuwa ga ainihi Adda Alison da sauran mutanenmu su Hasiya Kwalbison da suke sauraron mu kai tsaye. Baba Yarima, Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, mai girma Ababakar.
Baba Yarima, kwanan nan muna cikin ƙalubale iri-iri da muke fuskanta, musamman yawace-yawace da matan aure suke yi. Yawunde ta yi, ta gama, ta miƙa ma Duwala pass. Yanzu hakan nan Duwala Yawunde. Shin Baba Yarima, muna so mu sani, ni ka duka jinsi suna da jaraba ne ko dai mu ne kaɗai muke da jaraba? In dai kuwa haka ne suna da jaraba, ya ake yi suke maîtriser ainihin nasu jaraba, amma kullum mu ne ake jin namu? Yau in baka ji Duwala ba, gobe za ka ji Yawunde. Jibin ka ji Duwala, za ka ji Gatan ka ji Yawunde, Baba, menene yake faruwa?
Yawunde. za ka ji Duwala. To, na farko, ya mai girma Ababakar, idan aka ga ta ɓarawo sai a ga ta mai kaya. Dukkaninsu suna da laifuffuka. Yau mata sun ɗauki rayuwar buri sun ɗora ma kawunansu. Yau mace ita ne take son waya mai dankalin Turawa a makale a bayan ɗin da mai idanuwa guda uku. Yau ita ne take son mu haɗu a banki, ita ne take son sufa, ita ne take son 'yar Ingila mai rake, ita ne take son mu haɗu a banki. Duka ita kaɗai ta ɗora ma ranta. Aka yi rashin sa'a kuma mijinta ba shi da ƙarfi. To yaya kake gani za a yi? Idan ta samu wani shashashen namiji, idan yana kusanta da kyawawan zantuttuka, sai kaga ta ba da kanta bori ya hau. Wannan kuskure ne babba. Duk yayin da mace ko namiji ya ɗora ma kanshi masifan buri, to yana cikin hallaka. Mun sayar da imani, mun sayi duniya da ƙiliƙilinta, ya Ababakar. Wannan Yahudiya ne muke yi. Kuma yau 'yan uwanmu sun ɗauki hanyar duniyar gizo hanyar tallata maganganu ne. Ababakar, idan ina da tunani a kaina, kwanaki 19 da suka wuce an yi makamancin irin maganan nan. Wani ya ƙalubalanci dukkanin limaman jihar ɗin arzikin tattalin ƙasin Kamaru da cewa dukkaninsu mazinata ne. Kuma aka yada a cikin duniyar gizo. Idan kana sauraron ƙorafin masu ji wajen ba da sakamakonsu, abin yana da kunya, Ababakar. Yana da kunya da gaske.
Wato yana fassara cewa su ma malaman ɗin da ya kamata su yi kira akan a ji tsoron Allah, su da suke haska ma mutane ainihin hanya, su ma shi aka tsince su a ciki sun tsunduma a
Cikin maganan shi ya nuna cewa wanda ake zaton su ne za su jagorci al'umma, su za su ba ma al'umma abin da magabata suka jaddada, su ma bari su kawo ƙari akan abin ɗin. An tuhume su da su ma mazinata ne. To wa kake gani zai ba mu wani karatu? Waye kake gani? Rayuwa wasan kwaikwayo ne, sai dai idan gobe ba ta yi ba, ya Ababakar. Kuskure ne, ba aƙidan mu ba ne, ba aƙidan musulmai ba ne, ya Ababakar. Irin abubuwa ka idan ya faru, akwai shugabanni, mai girma ya tashi ya haɗa taron gaggawa, a kira wanda ake ƙalubalanta, a kira wanda ake zargin su da laifuffuka makamancin irin wannan, a shimfiɗa musu zama ɗaya ɗaya karo na farko da cewa ga abin da ake ƙalubalantan ku da shi, shin hakan ne koko ba haka ba?
To, Baba Alhaji, ba barin yanke maka magana ba. Wato wannan abin yana faruwa kullum tsakanin Duwala Yawunde, Duwala Yawunde. In an ce matan aure suna yawo, ba mu yi kuɗin goro ba, amma galibi za ka ji matan auren ne suke yawo. Duwala Yawunde shi ne muke so mu sani, mu kaɗai ne muke da jaraba ne ko kowa yana da jaraba, ko dai to namu wani iri ne?
Ya mai gida Ababakar, kowa suna da irin nasu jaraban ɗin, to amma sai dai da cewa su ko da matsala ya tashi ba ka ji yanda mu namu yake salwanta cikin duniyar gizo. Burin mutanenmu su zamanto farko wajen yaɗawa, su zamanto farko wajen isar da saƙon sharri, kuma ba riba ba ne, faɗuwa ne a gare mu. Yau mu maganan da muke yi ba tasu ba ne muke, al'umma ne muke karewa. Al'umma ne muke kariya, domin idan muka yi sake aka shiga ƙarni na biyu, shin wanda za su zo baya idan suka kwaikwayi wannan ɗabi'a, kana dubin cewa za a samu abin kirki? Ba za a samu ba, ya Ababakar. Shi sa mu tashi mu yi taka tsantsan, kuma mu yi hani Da saurin shiga cikin duniyar gizo muna yaɗa zantuttuka, wannan muna yi ma kanmu tonon asiri. Ba a san mu da shi ba, ba al'adarmu ba ne, Yahudiya ne, Ababakar.
To Baba, tonon asiri, yanzu misali, yanzu kenan yanda ake gani mata suke yawo da sauransu, yanzu kenan shi a yi shiru a bar maganan don kada a tona asirin wane da wane, kuma suna aikata alfasha. Kuma bayan manzo Allah nuna mana cewa duk wanda aka tabbatar ga abin da yake yi, kada ku ba shi kariya, kada ku kare shi akan abin da yake. Yanzu kenan don tsoron kada jinsinmu ko suna ya ɓaci, shi mu taka dokan Allah kenan kada a bayyana.
Ya Ababakar, wani zubin ɗin ana tauna tsakuwa domin a ba mu aya tsoro ne ai. Ba wai maganan Allah ba ne za a tauye. Ai cikin zantuttukan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da dama yanda za a yi da yanda kuma idan ya kasance ga irin hukuncin da za a yi. Ai mu dukkaninmu musulmai ne, kuma rabi daga cikinmu ai sun karanta, ba daƙiƙai ba ne. Yau farko ma mace, idan namiji ya kasance mace take riƙe da gidan shi, wallahi akwai damuwa, Ababakar. Idan ya zamanto kai namiji ne a cikin gidanka, to matarka abokiyar hirarka ce. Amma idan kai sake, idan ta zamanto ita ne mai gida, kai kuma abokin hiranta ne, wallahi tallahi shiririta ne. Dole ne za ta iko da kai, dole ne za ta mallake ka. Ka fita ka dawo baka ajiye ba, ta cefana ka zo ka ci. Ina girma yake, ina mutunci yake? Ka bari tana ɗora ma 'ya'yanka talla, ka bari ita take sayan biredi, ka bari ita take sayan kafi zabo, ka bari ita take sayan mai. To yaya kake gani tafiya zai kyau? Wannan duka abubuwa ne wanda mu maza za mu tsaya mu dage a kai, za mu tsaya mu yi ƙoƙari. Da dama suna yi ma kitse ganin rogo, ya Ababakar.
To, Alhaji Baba, muna tambaya yanzu misalin kamar da muke ji, aboki ne zai ci amanan abokin shi. Ka yarda da aboki yana zuwa gidanka, ashe kuma aboki ne yake ɗaukan matanka. Shin yanzu kenan wato babu aminci, babu yarda kenan?
Ya Ababakar, Allah ya yi mana magana can baya, ya ce mutumin kirki ya yi ma'amala da mutumin kirki, mutumiyar banza ta yi abokiya da 'yar banza 'yar uwanta. To duk yayin da wannan magana ka bar shi ƙauye, ka koma kai ɗauki saɓani, to ai dole sai ka shiga cikin yanda ba a so ai. Yanzu ba abokantaka, ba a yi, yaudara ne yayi yawa, macuta sun yi yawa, macuta sun yi yawa, sun zamar da mutane kamar zumbutun kaza. Kana tafi ana ganin ka tsirara, ya Ababakar.
To, Baba Yarima ya ce mana kamar sumbutun kaza. Jama'a, kuna ji wannan muhawara da muke gabatarwa. Jama'a, wallahi ba cin mutunci ba, ba hari ba, ba attack ba. Muna abin da Malam Bahaushe yake ce, gyara kayanka ba sauke mu raba ba ne. Na'am, dole ne mu faɗakar da 'yan uwa, mu faɗakar da juna saboda irin abubuwa da yake faruwa.
Gaskiya ne.
Baba Yarima, yau muna ji muna gani cewa ainihi matan aure, yau matan aure sun fi 'yan matayen ma iskanci. Saboda yau za ka ji a maran yau ne za ka ji matan aure ne tsakaninsu su wasu, wannan tana sanar da wance kin taɓa wane ga yanda yake, kamar da aka yi na shi la'anannen Allah da aka yi Baltaza. Ka san ai tafiya magana ya ci Da bush a lura yadda ake faɗa, wannan za ta ce ma 'yar uwanta kin ga gashi ga yanda yake.
sosai.
Da na aka yake tafiya, shi muka ga kamar a mazan ma hakan ne. Za ka ji wani ya ce kai matan wani gashi yanda take, ga matan wani, shi ka ga ana ta bibiya. Baba, da aure a kanta, yaya za ka yi, ya kake fuskantar wannan al'amari, ya ka ga ƙazantar wannan al'amari? Matan aure yau sun fi 'yan mata, sun fi zawarawa rashin watsewa. Ina za mu tafi? Ya kake ganin wannan al'umma?
Ya Ababakar, ƙaramin kashi cikin baka, matan aure za ka gani daga yanayinsu kake gane wannan tana so ta ba da kanta, daga yanayin shiganta, daga yanayin lullubinta. Ita karan kanta ba ta riƙe ma kanta daraja ba a matsayinta na matan aure. Dole ne idan baki riƙe ma kanki mutunci ba, ya Ababakar, Idan kare ya ganki a hanya sai ya tarbe ki. Idan kika riƙe mutuncinki, wallahi komin daƙiƙancin mutum, idan Fir'auna ne sha nono ya bar masa, wallahi ba zai miki komai ba. Yau kuma mu kanmu mazaje, idan muka riƙe gidajenmu, muka yanda Allah ya umurce mu da shi, muka bi dokoki, muka kula da su, da suturansu, da shansu, da duka wani abin da ya kamata da nau'i ya zamanto a kanmu ne, wallahi ta kaɗan ta yi wani abin ɗin. Wani rashi yake sa wata ta yi, amma ba dalili ba ne. Wani kuma mijin baya kulawa da ita yake sa ta ta yi, ba dalili ba ne. Tana da hanyoyin da za ta iya ta kai ƙara a ɗauki mata fansanta. Tana da iko ai. Musulunci addini ne wanda ta zo da gaskiya, ba ta zo da ƙarya ba a ciki, ya Ababakar. Idan ta bar wannan hanya, wai ta koma domin miji na ƙalubalantanta koko baya kula mata, ta saki hanya ta koma fasikanci, ai ta yaudari kanta, ya Ababakar. Aure ba abin wasa ba ne. Yana daga cikin abubuwan da Allah yake fusata, yake mana ɗaurin tonton. Shekarun da suka wuce, Allah ya jarabe mu da ciwon maƙoƙo, ciwon mashaƙo, da dama suka yi ta mutuwa, da dama suka galabaita, wasu har yanzu ba su samu sauƙi ba. Idan ka duba yau ka gani, Turawa sun cike samaniya da ƙarafuna, faɗowa ma suke a ƙofan gidan mutane. Ana kashe rayuka, ana yanka matasa, ana binne 'ya'ya da rai, ana makamantan abubuwa haka. Yaya Allah ba zai fusata ba wannan lokaci? Ya mana ɗaurin tontom, gaba kulli baya ɗauri, ya Ababakar.
To, gaba kulli baya kulli, jama'a kuna sauraron ainihi Baba Yarima. Karfe 9 da minti 21 kenan a tashan Ngaoundéré. Idan cabine technique ya shirya, shi mu ɗan numfasa, har mu ɗauki ɗan ruwa kafin mu dawo, jama'a.
A gidan sarauta, sarauta, sarauta.
A gidan sarauta.
Da ke zan ɗaura aure, ki zamo sarauniyata.
Kai ne jarumina, da kai zan ɗaura aure.
Ina roƙon Allahu sarki, kare mu sharrin masu baki, yaye ƙunci ka ba mu sauƙi, soyayyar mu ta ƙara zaƙi. Hanya mun ɗauka, ba ma son sauka, za mu bi zaɓinka Allahu, komai ka yi daidai.
Rabonka naka ne ba mai tsaidawa, hukuncin Rabbi shi ba mai sauyawa. Komai ya iya baya kasawa, komai na bar masa sai na yi dacewa. Yau murna ta na zama mata, zan je na yi bauta, na cika burina.
Da mafarkinki nake kwana barci, da tunaninki nake tashi barci, da kalamanki suke kore kunci, daga kallonki idanu ke sanyi.
Da mafarkinka nake kwana bacci, da tunaninka nake tashi bacci, da kalamanka suke kore kunci, daga kallonka idanu ke sanyi.
Na gamsu da ke, na zaɓe ki ke, aure zan
Eto jama'a, mun je hutun takaitaccen lokaci, mun dawo. Jama'a, kuna sauraron mu a tashan mu na Canal Hausa da muka zo muku da ainihi muhawara ta yau ta abin da yake damun al'umma, yake cizon al'umma a abin nan a cikin society. Jama'a, muna wannan magana ne muna sanar da 'yan uwa, muna jan hankalin kuma mutane, saboda yau muna gani wanda Ya shiga ko RDPC, in zai zo waje shi dai a bashi waje ya zauna a waje, a gaba yana bankama élite, élite, élite. Wanda suka cancanta a kira su élite ba su ake kira élite ba, domin baya yiwuwa a ce kai élite ne amma kuma ka zo a cikin communauté ka kake barna, a cikin communauté ka ne kake ɓata 'yan uwa, wanda muna ganin waɗansu élite arna da in abu ya tashi su communauté su suke nema domin su tallafa muwa su ci gaba su zama abu. Amma yau muka ga saɓanin haka mu a wajenmu. Yau élite ɗin ma soi-disant élite da ake kira, yau in an ce ga wani concours ko yarinya ne ta je, she ka ji an ce ta zo, she ta bayar da kanta, she an yi amfani da ita. Wane ne élite, Baba Yarima? Wane ne élite? Wa ya cancanta a kira élite? Waɗanda muke gani yau mutum ya tashi ya shiga RDPC ne, a zo taro yana saka gari a yi bankama ana gaba, mu ne élite, mu ne élite, su ne élite ɗin ne ko wane ne élite, Baba Yarima?
Ya Ababakar, wannan magana ce mai ƙuna da gaske. Da dama daga cikin shugabanni suna amfani da shugabancinsu wajen taka talakawansu, ya Ababakar. Shi kuma duk yayin da Allah ya zaɓe ka ya baka wata matsaya, to domin ka yi ma al'ummanka ne, ba domin ka zamanto mai babban riga ba ne kana cuta ma talakawanka, kana gallaza musu, ba ka yi musu abin da ya dace, ba shi ba ne ake kira dagaci. Yayin da al'umma take bukatan zakarai, su ne wanda idan abu ya tashi al'ummansu za su tashi, koko ana hau ana mata su tsaya musu, koko idan yara suna da takardun shahadansu, suna da takardunsu na boko, suna neman wani taimako zuwa wajen gwamnatin ƙasa, za su tsaya su ga cewa lalle sun kawo musu agaji. Irinsu ne ake buƙata, ba su manyan kaya ba. Ina amfanin babban kaya babu wanki? Babu shi wallahi. Kuma duk yayin da kake gani su shugabanni suka ɗauki talakawansu ɗinkin hannu, to wallahi akwai damuwa, akwai damuwa. To duka wannan ya kamata mutane su gane kuma su san cewa amanoni ne suka ɗauka tsakaninsu da wanda rayuwanmu ke hannunsa. Ba tsakaninmu da su ba ne, amma tsakaninsu da shi ne. Shi ne kake gani in baka gan shi wuta ba, hayaƙi ne rufe sai Ababakar. Mutane su yi saka tsantsan wajen kokuwan matsayi, kuma suna raɓewa da al'ummansu. Wannan mummunan abu ne, ranar gobe zai zamanto musu fitina.
Me baba, ban yanke maka hanzari ba. Muna gani waɗanda ake kiran su élite a wani jinsin, baba. Muna gani ko ainihi, ya ake faɗa, 'ya'yan 'yan uwa, wato su
'Ya'ya dai na nesa da na kusa duka.
Ana aure tsakanin su, mu musulunci ya halatta.
Sosai.
Ma daman ba ku sha nono To amma za ka ga wani jinsin saboda su al'adansu ne da kunya, za ka ga cewa kamar ni yanzu, ni da kai, 'ya'yanmu ai ya halatta su yi aure in dai ba mama ɗaya suka sha ba.
ɗaya ba.
To a wannan jinsin su ba za su yarda ba, suna ganin cousin da cousine su yi aure.
Sun yi saɓani.
Wannan yauwa. To amma mu gashi ya sauke baba, amma mu har yanzu jiya yau, jiya mu muke ba da fatawa, a wajenmu ake koyi. Baba, yau mu ne muka zama abin zagi, abin da muke yi arnan ma ba su yi. Menene wannan matsala? Me ya kawo wannan?
Ya Ababakar, mu duka musulmai ne, ai Allah ya gaya mana can baya. Duk yayin da muka bijirte ma maganansa, muka bijirte ma dokokinsa, wallahi sai mun shiga cikin ha'ulayi. Duk yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya magana, aka kauce ma maganansa, to shi an shiga ƙalubale. Dole sai an shiga ƙalubale, dole ne za mu shiga cikin fitina, ya Ababakar. Ba zai yiwu ba kai kake ba da fatawa, kai kake ba da faɗakarwa, kuma kai kake komawa lungu birni saƙo, kake nema, kake nema ka taushe yarorin da kai kake ba su fatawa. Kana buƙata sai ka ga abin da ke ɓoye cikin zaninsu. Maganan nan yau kwana biyu nake gaya maka, wani malami an tuhume shi ya bar ma almajiransa guntu. Yanzu ana rikici, tana da guntu, ya bar mata ƙaba. Maganan da nake maka nan, to ina amfanin shi ne yake?
Malaminta ne.
Malaminta ya bar mata gutsure. Maganan da nake maka yanzu ana maganan ƙaba. To ina daɗin shi yake? Mun koma Yahudiya, ya Ababakar. Mun koma Yahudiya. Kamata ya yi mu tashi mu tsaya sabili da 'yan baya, ko kuwa 'yan baya ne ake yi ai.
Mu yau ko gobe wata rana wucewa ne za mu yi. To kamun mu wuce, ya zamanto 'yan baya sun riga sun hankalta da abin da yake wuce a cikin wannan lokaci, kar lokacinsu su ma a shiga cikin irin damuwan ɗiya, Ababakar.
Eh baba, kada mu shiga ainihi, kada su ma su shiga irin ruɗanin da muka shiga a yau. Jama'a, muna daɗa gaya muku, wallahi gyara kayanka ba sauke mu raba ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana misali, ya mana ishara da yawa. Kuma Allah da kanshi ya faɗa, allazina in makkannahum
fil ardi aqamu salata wa atu zakata
wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur.
Haka.
Idan muka ɗauki wani matsayi muka ba ku, sarauta ne, a'a ilimi ne, kuɗi ne, Allah ya ce a same ku kuna tsayar da sallah, kuna ba da zakka, sannan kuna kau da alfasha.
Sosai.
Kuna tsayar da gaskiya da abu, kuna maganin munkari, kuna tsayar da mai kyau. Yau she muka ga saɓanin haka a wajenmu. Yau haramu na gudu, mu ne muke bi. Yau duk inda ka je ka gani, samari na yi, manya na yi. Samari na fasikanci, manya suna yi. Har in an yi rashin sa'a, she ka ga waɗansu malamanmu yau, kamar da ka faɗa baba, malamai suna nema su zama mana ulama'u Banu Isra'ila. Correct ɗin malamai. Malamai, ku sani cewa ba kuna riƙe da gidanku ba ne, kuna riƙe da musulunci ne da musulmai. Ya kamata a ji tsoron Allah. Jama'a, za ku iya kiran mu kai tsaye ko kamar da muka saba ku turo da message ku, in Allah ya yarda za mu ainihi karantawa. Saboda haka kuma muna kira da babban murya, kamar da muka ce mun yi lancing alert, ko da yake baba na samu labari akan mun yi wasiƙa, buɗaɗɗiyar wasiƙa ga zuwa mai martaba Sarkin saboda ya samu ya kira matasa a samu a zauna a fahimci juna.
Sarkin Duwala, Sosai.
A san me ya kamata, yadda ake faɗa, in masu laifi na nan a ba su masu gaskiya a ba su gaskiyansu.
laifinsu,
A gudu tare, a Mu san cewa elite taimaka ma al'umma ake yi, ba kuma elite mu dawo cikin al'ummanmu muna gwagwiyan ainihin 'yan uwa ba.
tsira tare. Sosai.
To, Monsieur Baba, ni akwai abin da yake ɗaure mini kai. Yau ya za a yi a ce mai aure, mace da aurenta za ta je ta yi fasikanci da abokin mijinta har ya kai kuma da ciki, ya yi mata ciki? To baba, yau idan ta aihu, wannan ɗa a matsayin me yake? Ko shi ne wanda Malam Bahaushe yake ce wai aure ya bayar? Baba, ban gane maganar aure ya bayar nan ba. Ko za ka yi mana tarjama akan maganar aure ya bayar?
Ya Ababakar, duk yayin da ka ga an yi ma kasuwa sautu, an yaba da ita ne. Yau galibi duk yayin da kai sake abokinka na wasa da matanka ko wasan ƙanin miji, to ka tabbata wata rana sai ka shiga cikin damuwa. Shi sa Musulunci ta yi hani da wasan ƙanin miji. Abokinka abokinka ne, ba abokin matanka ba ne. Bai dace ba baka nan ya zo maka gida yana hira da matanka, ba matar shi bace, ba muharramar shi bace. Idan baka nan ya koma maka, kar ya zauna maka a gida. Wannan shine yake shari'a. Shine yake shari'a. Amma aboki ka zo ka same shi a cikin gidanka, kai baka cikin gidanka, yake hira da mai da matanka, ita ma matan ya za ta yi ta bashi dama?
Kuma bayan Allah gaya mana,
Kuma Allah ya gaya mana. To ka gani ai. To duka wannan ayan da ka ja shi, idan muka kai shi baya, muka ɗauko Yahudiya muka sa, me kake gani za a aikata? To wannan matsalolin da ake fuskanta ne, ya Ababakar. Kuma mutane su sani cewa mutum idan ya yadda da kai, ya aminta da kai, to ya yadda da kai ne. Kakka zo ka ci zarafinsa, kakka zo ka ci amanansa. To yau cin amana yana da yawa, ya Ababakar. Wanda ka yadda da shi yake cin amananka, kuma ya zo yana dariya da kai, kuma yana kashinka a baya. To mu dai muna fata a ko da yaushe Allah ya shiri zuriyarmu, su kuma karan kansu su tsayar da kyautata ma zuciyoyinsu kamun Allah ya kawo mana agaji, ya Ababakar.
Baba, akwai wani langage da mutane suke yi, misalin yanzu she ka ga kana da ubangida. In na ce kana da ubangida, kamar yadda ake faɗa su leader, ka san kowa da plan shi.
Kowa da mutanensa.
She ka ga ka tafka Sha maimakon mai ce shi masoyinka ne ya zaunar da kai, ya yi ma nasiha, ya nuna maka, amma shi yana ƙoƙarin korewa cewa ƙarya aka yi maka, sharri aka yi maka. To ni na rasa wannan irin iko Allah, duk gari a ce an ƙetare kowa, a ce shi baba, shi baba.
Ya Ababakar, ka san yau mutane sun zamanto duk inda ta faɗi rataya ne a gare su. Yau maza sun zamanto waina ko ta ina ne gaba ne da su. Idan ka zamanto kai mai bayarwa ne, idan mutum ka kashe a idonsa sai ya ce ba kai ba ne. Idan mutum ka kashe sai ya ce ba kai ba ne. Kai kuma idan uwarka za ka basa domin ka ceci rayuwarsa, wallahi gobe sai ya ce ba kai masa ba. Shi sa kake gani ka tashi ka nemi yaka ya fiye maka daga kullum kana nan sai a baka. Daga a baka kifi a koya maka kamun shi ya fi maka sauƙi. Ba za ku nemi ruwa ba kuma ku ga laifin taɓo ba zai yiwu ba, Ababakar. To shi ne kake gani matsalan da muke fuskanta. Duk yayin da aka samu mutuwan zuci, to kakka tabbata wannan yakan iya yi ma kansa wani abu, ba shi iyawa, Ababakar.
To ba shi iyawa jama'a, kamar da Baba Yarima ya ce, kuma daga nan muna daɗa jan hankalin mutane kamar da wannan dai ba musulmi ba ne. Mu'minu ahlu Fir'auna, a cikin fadan Fir'auna yake, amma ya yi imani ya ɓoye ainihin imanin shi. A lokacin da Fir'auna ya ce a kashe Annabi Musa, ya fitar da imanin shi yake faɗa. To a nan mu ma za mu iya jan hankalin mutane mu ce kamar da mu'minu ahlu Fir'auna ya ce, ya qaumi lakumul mulku al-yawma zahirina fil ard, faman yansurkum min ba'sillahi in ja'ana.
Keke.
Su elite mu da ake faɗa, yau kuna da mulki, ku ne komi, za ku yi ma wanda kuka ga dama sharri, za ku yi ma wanda kuke so alfarma, za ku ɗauki duk matan waɗanda kuke so, za ku yi abin da kuke so, kwartaye kun zama kwartereres. Sa'an nan masu kare ku na kare ku. Shi ne mu'minu ahli Fir'auna ya ce, kuna da mulki yau a bayan ƙasa, kun shahara, kun yi komai, amma wane ne zai kare ku idan bala'i ya zo? Ma'ana idan fishin Allah ya to wane ne ku kuma zai kare ku?
tabbata a gare ku,
Sa'an nan ya kuma ce, Allah ya ce mana, ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya, faman yujadilu Allahu alaikum al-yawma al-qiyama amman yakunu alaikum wakila. Ku saurara ku ji, ya ku masu kare alfasha, ya ku masu rufe gaskiya, ya ku 'yan fanatism, ya ku a'a kada a taɓa mana Alhaji wane, kada a taɓa
ya ku 'yan kaza, ya ku 'yan wance.
Yawwa, to Allah ya ce a gaya muku, ku kuke kare su a nan duniya. Idan dama wankakku ne, falillahi Amma idan ba wankakku ba ne, Allah ya ce a tambaye ku, wane ne zai kare ku da ku da su a ranar tashin kiyama, ko kuma wane ne zai zama muku wakili a gaban Allah?
hamdu.
Wannan ya isa ya ji kunnen wanda ya kamata ainihi ya isa. Kafin mu shiga ainihi deuxième sujet mu, jama'a, ƙarfe 9 daidai da minti ainihi 38 a nan ainihi Canal Hausa. Idan cabine technique ya shirya, za mu ɗan numfasa da wannan kafin mu dawo kuma mu shiga muhawararmu ta biyu.
MG Boy Recorder.
Soyayya ce ta haɗa mu, su maƙiya ba za su raba ba.
Soyayya ce ta haɗa mu, su maƙiya ba za su raba ba.
Ke ce dai wacce nake so, akan yarda so mu gina shi. Ki zan mai kula mini da kanki, domin ki sani ina da kishi. Kowa a ya nuna sani kanki, ni a san ina
Kar ki kula shi, bani da kowa sai ke a raina, kar ki canza so ya haɗa mu.
Yadda nake ƙaunar ka raina, ba ni barin kowa a kusa na. San ka nake ya zarta sanina, ba namijin da ya kai ka guna. Ba ni ganin kowa a gabana, kai ka cike gurbi na jikina. Kanka na gane so akwai daɗi, ka zama zakin so a mazaje.
Soyayya ce ta haɗa mu,
su maƙiya ba za su raba ba.
Ke ce matsayar zance na,
kai zan kai wa ahalina.
Ke na gani a cikin barci na,
rannan kai na gani a kusa na.
So ya haɗa mu da ke a ganina.
Ba shakka haka ne lafazina.
Ko kin san kanki zan iya komai.
Ni ma kanka ina iya sara.
Soyayya ce ta haɗa mu, su maƙiya ba za su raba ba.
To jama'a, mun kuma dawowa a daidai wannan lokaci inda muka shiga ainihin sujet. Kun ji abin da ainihin Baba Yarima ya gaggaya mana. Jama'a, muna jan hankalin iyaye da kuma ainihin mazaje, mu ji tsoron Allah, mu riƙe gidaje. Amana ce Allah ya ba mu, mu riƙe. Ya kai mai bin matan mutane, ya ku masu neman 'ya'yan mutane, ku tausaya, ku duba ku gani. Yau ba za ka so a yi da 'yarka ba, yau ba za ka so a yi da 'yar uwanka ba, ba za ka so a yi da uwanka ba. Yaya za ka je ka yi da matan mutum? Babu mugu a duniya jama'a, babu mugu a duniya kamar wanda zai zo ya tuɓe a gaban matan mutum, matan da baka biya sadakinta ba, matan da ba naka ba, matan wani. Shin ko kun san cewa a wannan lokaci in ciki ya shiga kun haddasa masifan da ba zai taɓa ƙarewa ba sai kiyama in an je? In ta ɗauko ciki, ta ɗauko wani jini, ta kawo wani jini wani gida, ya zo ya yi gado inda bai da haƙƙi. Me za mu gaya ma Allah? Yau idan kuka duba kuka ga jama'a, muna cikin wani halin ha'ula'i. Zafin nan gashi muna gani biyu ake mana. Komai idan ya tashi double ake mana. Yau gashi garin ya yi ƙarfi, babu komai. Ka fita ka je kasuwa ka sha riba, ka dawo ba riba. Ka tafi ga tarin takardan ka yi sukulu ka dawo ya babu albarka.
zama babu aiki,
Alaysa al'amru kazalik? Jama'a, mu ji tsoron Allah. Mu tuna cewa duniyan nan ba matabbata ba ce, marina ce, mabuga kuma yana lahira. Abin da ake yi ana cewa fazakir innama anta Kuma ka yi zikiri, ma'ana ka faɗakar, imma shakiran wa Allah ya tabbatar da hujjojinsa in ɗau'an wa karihan, ka sadu da guda ranar tashin Ubangiji Allah ya sa mu sadu da alheri.
muzakkir. imma kafura. alkiyama. Amin.
Jama'a, mu gyara. Sarakanmu, ku tashi tsaye. Malamanmu, kuna ƙoƙari, ku tashi tsaye, ku faɗa, ku yi wa'azi, a gaya ma mutane. Baba Yarima, muna yara, Malam Liman Garba ya yi ta huɗuba, ai ta ce baya Ya ce ku sanja halayenku.
canjawa.
Malamai, muna so idan kuka zo huɗuban nan, in kuka hau mimbari kuna fara innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'in, a girgiza zukatan.
Ku dinga yi mana huɗuban matsalolin da ke faruwa cikin alƙaryarmu.
Faruwa a fitar, a faɗa, a girgiza zuciyar mazaje, a gaya musu abin da Allah ya faɗa. Ku sauke amanan da Allah ya ɗora muku, ku faɗa. Kada ku ji shakka, ku faɗa. Zikiri Allah ya faɗa. Walaqad anzalna al-Qur'ana litukhrijan nasa, litukhrijal qaumaka minaz zulumati ilan nur. Mun saukar da Qur'ani domin a fitar da mutane daga duhu zuwa ga haske, zuwa ga tafarkin mabuwayi, wato mai hikima shine Allah.
Baba Yarima, za mu shiga sujet na biyu. Yau kwana 3 muna ɗauke da 'yan uwa da yawa, waɗansu suna kwanciya a asibiti.
A asibiti ba lafiya.
Waɗansu kuma sun yi hijira sun bar gari, waɗansu dai sun shiga ha'ula'i saboda ainihi Banza, yawwa, sun zo an ƙaƙaba musu wani wai abu wai soron ne, a zuba kuɗi, ka zuba jaka 20 a baka A baka jaka 30 dai ga sauransu.
sun shiga ƙalubale. A baka jaka 30.
Kwatsam Baba Yarima, shi muka ji wayannan sun iya Nasu
Sun yi hijira. Sun cika ma rigansu iska.
Yanzu an bar mutanenmu da bashi, wayansu da rashin lafiya. Baba Yarima, me yake kawowa, me yake faruwa akan al'amarin?
Ya Ababakar, duk wanda kaga ya zamanto ɗan shige ne, ko ya ci riba faɗuwa ne. Duk kuma yayin da ka ji mutum ya ce maka bai ɗibi gudu gabas ba, to ba a sa kora ta yamma ba. Babu kana da hankalinka ya Ababakar, a ɗace ka ɗauki kuɗi ka zuba ma wanda baka ganinsa, wai shi ne zai ruɓanya maka abin da ka zuba ya dinga baka shi a kullum sau biyu. Ya za ka sai rogo a yi maka gyara da dankali, ya Ababakar?
Wato ba san ma wane ne ba ne, zubawa kawai ake.
Zubawa ne za ka yi, baka san wa kake zuba mawa ba, baka san wane ne mai rubanya maka ba. Babu mafi ma rashin hankali kamar ka sai rogo a yi maka gyara da dankali. To shine aka yin nan. Yaya za ka ɗauki kuɗi jimilla ka zuba a cikin asusun wani, baka san shi ba, amma kana tuciyar zai rubanya maka ya dinga turo maka shi? Duk yayin da ka san irin wannan yana faruwa, to ka sa a kanka wata rana sai hawan jini ya taso ma mutum. Domin mai hankali, mai tunani zai zauna ya duba ya ga cewa shin kuɗin da nake zuba wannan, wa nake zuba mawa, wane ne mai ruɓanya mini shi, wace irin kasuwanci ne nake yi tare da shi? Ko da Allah sa ka hankalta ka dawo daga cikin gaban jikinka. To amma hakan bai yiwu ba. Da dama suka ci bashi, da dama suka shiga cikin aljifan mazajensu, da dama suka shiga cikin kasuwancinsu, kai babu abin da ba su yi ba domin su samu wannan garaɓasa. Duk yayin da garaɓasa ta zamanto biyu, faɗuwa ce ya Hababakar, kowa ya maka tsaye.
To Alhaji Baba, abin da yake bani mamaki, malamai na ji suna ta fatawa. In na ce maka malamai, ni ina yin duniyan malamai. Baba, ka san mu muna faɗa. Idan muka tashi magana abin da ya danganci al'umma, community da muke defend, mu kada a ɗauke mu ka sa mu a layin Izala. Kar ka ɗauke mu kuma
ka sa mu a layin ɗarika.
Mu ka ɗauke mu a mutane ne kawai da suka san 'yancin kansu.
Muna gaya muku maganan Allah kawai, ku yi amfani da shi.
Suka san 'yanci. To nan babu Izalan, babu ɗarika. Kowa ya fanjama fanjam. Malamai har fatawa suka dinga yi cewa bai haramta ba. A yi, bai haramta ba. To baba, bai haramta ba, ya halatta ka ɗauki kuɗi kamar da ka faɗa, baka san mutum ba, ka ɗauka ka bashi kuɗi, ya je yana juya maka, baka san me yake sayarwa ba, kawai a ce ana baka. Ni a nawa gani shi naga kamar caca ne, da shi da caca babu bambanci.
Ya Ababakar, akwai inda mutum yakan iya ɗauki kuɗin shi, misali, kana da fatiri, ka kawo mishi ce ku juya kuɗinku. Wannan yana yiwuwa. To amma irin wannan virtual nan wanda mutane suka yi shi, wasu malamai sun tafi akan cewa caca ne, wasu kuma sun gawo gyara akan ba caca ba ne. To abin da ya sa za ka ga cewa da dama daga ciki wanda suka kawo korafi kan cewa menene hukuncin caca, menene hukuncin riba a ciki, idan ka duba cewa su ma da kowane hannu aka dama fura sha ne aka yi. To kaji an da aka samu damuwa. Amma duka wanda idan ya zauna ya tunanin wannan kam kwatankwacin caca ne shi ma. Yau da dama sun shiga cikin rudani, da dama sun shiga cikin akasi. Muna fata ya zama mu musu aya. Ba farin ciki muke yi ba, ba murna muke yi ba, abin bakin ciki ne, abin bakin ciki ne, sabili da ba a san mu ba da ire-iren wa'annan. Amma tun da ya zamanto karo na ɗaya, zama na farko ne, to ya zamanto aya a gare su, ko da gobe wani zai zo da wani sabon salo su ƙaurace masa.
To, Monsieur Baba, aka ce ai kwanaki akwai wanda aka yi shi ma Ramona, shi ma an cinye kuɗin mutane aka gudu da shi.
Amma kuma again mutanenmu ba su daddara ba suka kuma shiga cikin wannan. To mu kan kenan baba, she ka ga abin mamaki. Yau za a zo ana neman taimako na su makabarta na su shema, ko abu ya faru, wani ya samu wani ɗan uwa. Baba, da wuya ake samu a haɗa kuɗi cif cif don a taimaka. She ga shi yau muna samun rahoto, wani ya zuba miliyon kaza, wani ya zuba kaza, wani miliyon kaza ya zuba, wani miliyon kaza ya zuba. Me yake faruwa?
Ya Ababakar, tun da Allah ya gaya mana waye zai ba shi rance ranar gobe ya mayar masa, ai ba su yi amfani da wannan dama ba. Sun nuna cewa ba za su iya basa ba, gobe ya rubanya musu. To amma inda yake suna son duniya, suna son kuɗi ko ta wani hanya, da dama ba su da shi ya Ababakar, sun je sun ribanta, sun je sun ci bashi, suka zo domin kawai za su samu kaso fiye da yadda kake tuna na fitan hankali. Wannan ai abu ne, aya ce. Abubuwan ɗin ma na je akwai Ramatu a ciki, akwai Basiratu, akwai a'a Ummahatu, duk dai ga sunan dai na ji su dai iri-iri ne.
An ritsa da su.
Kowa da irin nashi ne yake zuwa, kowa da irin nashi ne yake zuwa, kowa da irin nashi ne yake zuwa. Kuma kamun su zo maka, mutane suke zuwa suke maka wankin ƙwaƙwalwa, suke zuwa maka da zantuttuka, suke baka tabbas, suke baka ingancin wannan abin da suke gaya maka, la raiba fihi ne maganansu, kar kai kwankwanto a ciki. Abin da ya shigar da wa'insu kenan. Akwai wanda ya ce idan duniya za ta zama biyu, magana na babu ƙarya a ciki, gaskiya ce. Akwai wanda suka dinga tallata kansu da kyautattakin da aka yi musu, suna nan ai. To amma yau a ina ne take? Ƙarshen alewa ƙasa.
Wato, Monsieur Baba, abin nan ya ɗaure mana kai, yana kuma daɗa ɗaure mana kai. Shin 'yan uwanmu idan kasuwanci suke so su yi, Baba, ba akwai mutane da ya kamata an san waɗannan 'yan kasuwa ne. Maimakon me yasa ba za su iya su ɗauki kuɗinsu su ba ma mutum? Masalan yanzu mun san kana da, ko da dai baka gaya mana ba, za mu gaya mutane Baba na da ainihin hannu a wani boulangerie, wato da yake ainihin gâteau, wallahi gâteau kuma mai kyau na musamman. Na kai ma Hajiya, ta gode kuma wallahi ta ɗanɗana ta yaba.
To godiya muke.
Saboda haka Baba na da ainihin hannun jari a wani boulangerie da yake gâteau, kuma ya saka saboda ainihin mutanenmu na nan, yana musu da rahusa da kyau, musamman masu yara masu tafiya school ko mu manya. To Baba, me yasa kamar yanzu irin ku da kuke ƙoƙari haka, mu za a iya ce wasu za su ce suna tsoron mu, ko ba haka ba? Waɗansu suna ce suna tsoron mu, harkokin mu, mu manyan harkoki muke yi, ba za su iya harka da mu ba. Kamar yanzu za mu iya mu ce mutum kawo kuɗi, mu muna zuwa su Turki da sauransu, muna kawo kaya, ka kawo su Abdullahi Zara Fashion, 'yan uwanmu dai da sauransu, ku kawo kuɗin nan, mu za mu sarrafa muku mu juya. Baba, ba za su yi ba. To yanzu kamar ku 'yan uwanmu da kuke irin su wannan ɗan harkokin, yanzu in mutum ya zo ya ce zai shiga, kamar ya kawo muku ya sayi action, shares kenan, za ku iya sayar masa da action saboda abin ta tafi, shi ma ya dinga samun garaɓasa ko dai?
Ya Ababakar, ka san shi a rayuwa Allah yakan ba ma wanda ya so, ma wanda ya ga dama. Ya ba ma fasiki, babu ruwan shi da fasikancinsa, Allah zai ba sa. To amma akwai abin da sai idan Allah ya zaɓa yake ba mutum. Kaga shi imani, Allah na zaɓan ɗaiɗaikun mutane ya ba su. Yau duk wanda ya yaba da kai, to ka yaba da shi. Duk wanda ya kusance mu, ya nuna lallai tsakanin shi da wanda rayuwar mu ke hannunsa, zai zo domin shi ma yana neman wani alheri ne cikin abubuwan da muka sanya, wallahi muna maraba da shi. Muna maraba da shi. Amma ya sa da cewa idan ya zo domin koko ya talauta mu ne, koko ya mana makamancin haka, wallahi ya sa a kan shi. Idan shi ne fi kowa baƙin ciki, wallahi idan Allah ya nufi zakara da cara sai ya yi shi. Yana daga cikin darasussuka da Allah ya magana cikin Suratul Yusuf. To shi sa ba ma wahalar da kanmu. Shi mai kayan kara shi yadda iska ya wahalar da shi. Ka ji Ababakar.
Baba, musulmanmu mun shiga halin ha'ula'i. Baba, yau musulmanmu ne kake gani duk wannan ta'asa yake faruwa. Baba, iyayenmu, kakanninmu sun rayu a cikin Ba su da diploma irin namu, baba, amma sun rayu cikin mutunci da aminci da security. Baba, me yasa yau mu ne muke fuskantar ƙalubale? Kuɗin kowa yake nema, amma ranar da ka haɗa kuɗin kakaf gashi nan, bacci kuma dare shi ka saya, ka dinga birgima. Ga kuɗin ɗin kake nema, amma duk ran da ka haɗa ko baka da Baba, me yake faruwa?
hankali bai kwance. Ya Ababakar, ka san ita rayuwa inda kake gani sai a hankali. Iyayenmu wanda suka wuce suka riga ya ka gafarta musu, sun yi zaman mutunci, sun yi zaman adalci. Mu yau mutanenmu na yanzu, kamar da Allah yake rantsuwa da zamani da dama cikin Kur'aninsa, to kowane zamani yana zuwa da yanayin barazana ma kowane yanayi na yanki inda yake tsinti. Yau za ka ga wa'yansu su burinsu idan Allah ya ba su, su fara wulakanta mutane. Wani za ka ga idan Allah ya fara bashi, ya zama mai izgili, ya zama mai ɗagawa, ya zama mai jiji da kai. Wani idan Allah ya basa, ya zamanto mai ƙaurace ma mutane, ya zamanto shi kaɗai da mutane. Wani kuma idan Allah ya basa, za ka ga lokacin yake fuskantar mutane, lokacin yake ma'amala da mutane, lokacin yake tuna shi ma can ga yanda yake. To zuciyoyin ne ba ɗaya ba, ya Ababakar. Kuma ka raba kanka da wanda idan ya yi boko kuma kuɗi ta samu a hannunsa, wallahi ya fi nukiliya ɓarna.
Wanda kuɗi ya yi.
Ya fi nukiliya ɓarna inda kake gani. Idan kana zaune sai ya ce ma yakan iya sai duk duniyan nan ma ba laifi ba ne. Domin yana ga cewa ya mari abin da kowa bai mara ba. Kuma baya tunawa wallahi gobe sai Allah ya zama da shi ba komai ba. Mun gani ai. Shi ne ai muke cewa sai gobe bai yi ba. Idan gobe ai ba taka bace, ta wani ne. To mutane su yi la'akari, idan Allah ya ba su, ba jarrabawa ba ne suka yi suka ajiye mala'ika ya yadda. A'a, damun Allah ya yadda zai ba sa ne, ba ƙarfinsa ba ne, ba iliminsa ba ne ya ba sa, yadda ne na Allah. Mu kuma da bai ba mu ba, ba ya ƙi mu ba ne. Wala Allah ya ce idan ya bani ko kai Ababakar za mu yi ta'adi bayan ƙasa, sai ya ce a'a, bari ya bar kayansa, ranar gobe ya ba mu gidan aljannansa. To Allah ya sa muna daga ciki, ya Ababakar.
To jama'a, Allah ya sa muna daga cikin masu rabo a ranar tashin kiyama, ranar da la yanfa'u malun illa man
wala banun atallaha biqalbin salim.
Kai mai kallo na, ka gaya ma makwabcinka a nan ake yin ta a Canal Hausa. Da duka wannan, me kuke nema a wani tasha? Idan cabine technique ya shirya, har mu ɗan numfasa kuma kafin mu dawo, insha Allah.
Hello? Silabo, kana ina?
Ina ta gida wallahi. Me ya faru?
Wallahi ko wani ɗan magana ne, amma gobe zan zo same ka a ofis.
To babu damuwa.
Nasty on the mix.
Assalamu alaikum, salama mai kyau a gare ku. Silabo, ya harkoki, ya jin daɗi, ya ta gurinku?
Kai, normal fa abokina, ba matsala ni ta gurina. Jiya na ga kiranka da rana, kace min kuma yau za mu gana.
Eh, akwai wani ɗan matsala ne, shi yasa na zo ni, ka gane? Wato ina son fa kuɗi ne domin akwai wani ɗan issue ne.
A wannan ba matsala ai, kai mutumi na ne sosai. To kamar nawa ne fa kake so? Sai ka faɗa Ladidi ta anso.
Kuɗin ma ai ba su da wani yawa, miliyan 500 ne ba yawa. Ina tunanin ai ba damuwa, ni da kai yanzu ai mun zama 'yan uwa.
Oga, wannan ɗan damfara ne, ya kamata tun ɗazu ka gane. So yake to ka fara bara ne, miliyan 500 wasa ne?
Mr. YMK, kana ji na? Zo mu je mu ta can sai mu gana.
Kar ka damu, ka yi magananka, ba wani matsala, ina jin ka.
Kai ka san ni manaja ne, ba da wannan kuɗin matsala ne.
Wai kai baka gane ni ba ne? Ya kamata ka san wane ne ni. Cash ba matsala ta ba ne. Yanzu ma ina kasuwanci ne, shi yasa suka min low, ka gane?
To, zan baka, amma yaushe za ka maido?
Kwanan nan ni zan maido, zan ƙara ma ma har da riba.
Fa Oga Sila, kar ya sa ka cikin lahaula.
Kai, wannan ita wai wace ce?
Wannan sakatariya ce.
Ok, lallai na gane.
Oga, motan a kashe ne, tun ɗazu tana nan fa a kunne.
A'a, kai ku batta a kunne, maganan namu emergency ne. Hello, Malam MDK.
Ya ne to YMK?
Na Dawo tun jiya fa.
Ayya, yanzu to kana ta ina?
Kai, bana nan kusa fa. Amma ka bari gobe ni da kaina zan zo na same ka.
Ok, to shikenan ba.
To jama'a, mun kuma dawowa da hutun takaitaccen lokaci. Insha Allahu za mu ɗan karanta ɗansu ainihin message da aka turo mana kamar da muka saba. Jama'a, ga shi ne lamba da kuke gani a jikin akwatin talabijin ku. Masu kira kuma za su iya kira kai tsaye. To, wannan ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi Barakatuhu.
wa barakatuhu.
Baba Yarima da ainihin Président Habu, Allah ya saka muku da alkhairi."
Amin.
Wallahi kun taɓo abin da yake damun mu tun shekaran jiya. Mutanen nan sun kwashe mana kuɗi sosai. Ni nan da kuke ga nake magana, wallahi adashi na yi na zuba, sun tafi babu labari. Allah ya isa. To, Allah ya isa. To, salut, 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 Président Habu, où est passé Baba Jika? To jama'a, Baba Jika, Allah an yi masa rasuwa, yana ainihin, ko in ce an yi mana rasuwa, yana ainihin Ngaoundéré, Adamawa, saboda kiraye da korafe-korafe da 'yan uwa da ƙauna da suka nuna mana cewa satin can ma ba mu yi ba. Mun zo, wato wuta ne ya ɗauke. Shi muka ɗauki alkawarin cewa yau in Allah ya yarda za mu ci gaba. Sani shi ma yana da marasa lafiya, ya isa gare su. Amma insha Allahu daga yanzu za ku saba ganin mu da Baba, insha Allahu Baba Yarima da Sani ɗin da ni da Baba Jika, insha Allah za mu ci gaba. Ta ce que Dieu vous protège et que Allah vous récompense de tout ce que vous faites jusqu'ici pour sensibiliser la communauté. Vraiment, je vous tire un chapeau. Vous touchez là où les autres sont incapables de le faire. Que Allah subhanahu wa ta'ala bénisse Canal Hausa. Amin.
Amin.
Amin ya Rabbi. Salamu alaikum. Bonsoir, Canal Hausa. Mes chers frères, vous avez... To, je préfère sauter. Ba mu karanta zagi. To, salamu alaikum, Abubakar, ina ganinka kuma ina ganin zuciyanka, baka gaishe ni ba. To, insha Allahu za mu gaishe ki, amma baki saka suna ba. Ku dinga saka mana suna, daga wani anguwa, daga ina da suna, insha Allahu za mu gaishe ku. To, ina ga za mu tsayar da wannan a yau, sai dai kuma in akwai masu kira. Baba Yarima, muna magana akan kuɗi da aka gudu da shi.
Na 'yan
Baba Yarima, jiya a Nkolbisson an yi tashin hankali. Mutane sun yi suma, an yi cincirindo. Nan ɗin ma ba baya ba ne. Su Etoudi duk ba baya ba ne. Baba, me za ka gaya ma mutane? Me za ka gaya ma 'yan baya? Wani kira za ka yi ma al'ummarmu?
Ya Ababakar, abin da zan gaya ma al'ummarmu na farko, su sani cewa shi wanda suka bi shi Nkolbisson ɗin, ba shi suka ba mu kuɗi ba. Shi ya zamanto shi ma reshe ne daga
ciki. An bi wani Nkolbisson ne kama shi?
An bi wani Nkolbisson, shi ma wai surun ɗin ne. Shi ma reshe ne daga cikin dashen wa'annan ai. Shi karan kanshi idan ka tsayar da shi, bai san su ba. Shi ma an ɗora shi ne haka. To abin da zan iya gaya ma 'yan uwa, wannan ya zamanto ƙalubale a gare mu mu duka. Bai mana daɗi ba, ba abin dariya ba ne. Abu ne wanda ya zamanto ya shafi 'yan uwanmu, ya shafi kowa da kowa. Dukiya ne aka yi akasi, kuma akasin shin da aka yi, su da kansu ne suka ba da dukiyan ga masu ɗauka. Ya zamanto aya a gare su, gobe ko da wani zai zo da makamancin wannan, kar su sake yadda da irin shi. Domin farko ma wannan ba ɗabi'anmu ba ne, ba al'adanmu ba ne, mu ba a san mu da irin wannan ba.
Shi sa kuma kake gani, kuma ba da bayan hakan nan, lokacin da suka je suka yi duka irin gwagwarmaya da tarzoman da aka yi, wasu suka dinga ɗauka suna yaɗawa cikin tashoshin nan. Kuma dukkanin masu gani suna ba da ƙorafi cikin rahoto, babu zantuttuka masu daɗi wannan. Domin ba al'adarmu ba ne, ka saurari ka ji abin da annan nan suke faɗa kamar sakamakon rahoton da suke bayarwa a ciki, magana ba daɗi. Suna tambayan kansu, shin yaushe ne Musulmai suka shiga cikin wannan? Yaushe ne Hausawa suka shiga cikin irin wannan? Ka gani, yanzu Musulunci ne ga baki ɗaya ake nema a zarga. Ka gani ko? To wannan kuskure ne. Muna fata duka wanda abin nan ya shafe shi, Allah ya ba shi dangana, kuma Allah ya mayar musu da mafiyinsa.
Amin. Allah ya ba su dangana, Allah ya mayar da mafiyin shi, in ji Baba. Amma taimakon Allah na yiwuwa idan kai ma ka kare kanka kuma ka kare dokan Allah.
Wannan gaskiya ne.
Ka kare hakkin Allah, abin da Allah ya ce maka ka bari, ka bari, domin Allah ma ya gaya mana. Kada ku kuskura ku ci amanan Allah da manzonsa. Kada ku sake ku ci amanan Allah. Baba, Allah ya yi magana da Banu Isra'ila.
Sosai.
Kaga yau Banu Isra'ila su Allah ya turo duniya su zo su shiryar da mutane, su yi fatawa, su ja su ga hanya, amma shi suka zo suka fi kowa fanɗarewa. Yau Banu Isra'ila babu inda zai je saka kanshi ya kwanta ba tare da fargaba ba.
Sosai.
Saboda ya taɓa Allah, Allah kuma ya saka masa tsoro a zuciya, babu inda zai. To shine Allah ya mana gargaɗi, jama'a. Kada mu kuskura mu ci amanan Allah da manzonsa. Ba ƙaramin ƙalubale ba ne, ba ƙaramin bala'i ba ne, Baba. Mutanen nan kana ji, ana yin magana shi su ce wata matan in kai mata magana, kada ki shiga. Me miji yake tsinana mini? Ai kuma mazan yau ba 'yan goyo ba ne. Jama'a, iyaye, kuna ji abin da matan nan fa suke faɗa ba. Namiji bai da garanti, Baba, kana ji wai mazaje ba su da garanti.
Wannan haka suke, ko ka goya shi za ka sauke shi a mararraban kasuwan duniya.
Namiji baya da garanti. You are include your dad. Babanki fa shine na farko, tun da kin ce maza ba su da garanti. Of course, kakanki shine na lamba one. Wai bai da garanti. You are include your dad.
Idan kana tsaye, Ababakar,
saka kakanki. Mazaje ne.
Idan kana sane, wata rana mun taɓa muna wani muhawara a cikin tashan ɗinka. Sai wata ta ce, "To Allah ya tsine ma mazaje." Sai na ce, "Hadda tsohon?" Sai ta ce, "Hadda shi." Na ce, "To ai magana ya ƙare." Na ce, "Hadda tsohon?" Ta ce, "Hadda shi." Na ce, "To magana ya ƙare." Sai daga baya sai take dawowa take cewa ban da tsohon, sai na fahimci bata ji Hausan ba ne ai. To ka gani kenan. To shi sa kake gani Allah ya yi hani ma ku yi kuɗin goro, ko ku yi ma mutane yankan kajin biki ga baki ɗaya. Duk inda aka samu mai kyau an samu gurɓacecce. Ba za a haɗe duka ba a zamanto marashin kirki ba shi wa ya Ababakar. Inda aka samu na kirki an samu gurɓacecce. To kuma yau ka haɗa mutane duka ka yi musu yankan kajin biki, wannan ka ɗauki hakkin mutane, Ababakar. Ba shi wa.
Suka ce namiji ba ɗan goyo ba ne, mu kuma mun san iyayenmu duk sun goya mu.
Tsohon ta ma ɗan goyo ne ai shi ma.
To, Allah ya sa mu dace.
Amina.
Jama'a, mu kiyaye, wallahi tallahi mu riƙe Allah. Allah kada in Allah ya mana mu ce me yasa Allah ya mana. Mun taɓa Allah ne, mun saɓa dokan Allah ne, shi ma in ya tashi shi ya mana Kamun kazan koko.
irin nasa.
Wallahi kamun Allah kuma baya da kyau. Saboda haka kuma, ya ku wanda kuke kiran kanku da manya leader, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Yaya ne za ku je ku kama 'yar mutum ku latsa ta ku yi zina, ko kuma kuna nan ku killace naku a gida? Yaya za ku je kuna bin matan mutum kuna fasikanci da ita, ku naku ko a taro ba a ganin su, ko a taro ba kwa zuwa da su?
Allah bai zai zama zalimin sarki ba.
Baba, ka kalli taronmu na 'yan siyasa. Ba ma fitowa da matanmu, ko ganin su ba a yi, amma za ka ga an ɗebi matan nan su yi riya nan su gangara, su yi riya nan su gangara, amma mu muna nan mun killace namu a gida.
Sun tafi akan cewa matayensu su ne na gari, wanda kuma suke ɗibowa zaune gari banza ne. A nan ake samun saɓani.
Wallahi ka ci shi ta ci ka. Wannan duk ƙazantan fa a cikinmu ne fa. Wallahi mun ƙoƙari mu gyara.
Mu yi ƙoƙari mu gyara, Allah shi ya gyara mana. Babu yanda za ya ce kullum ana addu'a wai abu ya kasa sanjawa. Baba, babu yanda za ka yi ka je ma Allah kai ma kana da dauɗa, kana da corruption tsakaninka.
Ba zai yiwu ba, Allah ma ba zai karɓa maka ba.
Ya zamanto kai ma ka yi addu'a kana tsarkake, kuma wanda kai ma addu'a ya ce amin ya shafa. Addu'a fa ba zai yi komai ba fa jama'a, yanda nake gaya muku, she mun gyara kanmu.
She mun gyara halayenmu, mun tsarkake zuciyoyinmu.
She Allah shi ma ya karɓa. Domin Allah tsarkakakke ne, baya ɗauka shi tsarkake. Kai ne ka je kai cuwa-cuwa, ka ci haram a cikinka, kuma ka zo ka ɗaga hannu kana Allah, to wani Allah? Wani Allah? Ga yanda aurarraki suka zama mana a gari. Jama'a, mu kiyaye. Baba Yarima, menene bayaninka na ƙarshe? Za ka kalli kamera ka gaya wa mutane, kai mana jawabi ko nasihanka na ƙarshe.
Abin da zan gaya ma 'yan uwa farko tukunna, ka san shi mun yi muhawara irin wannan, wasu za su yi dibin da su ne ake yi. To su sa a kansu ba mu yi da kowa ba. Kuma duk wanda yake
Jama'a, don Allah masu kira a ta nan wannan waya nan na karanta message ne. In za ku kira, lamban da yake jikin akwatin talabijin nan shine za a kira, wannan ne muke ɗauka a nan, amma ba mu ɗauka don mutane suna ta kira a nan. Nan message muke karantawa, amma nan ne muke ɗaukan appel, shi wannan na ainihi tashanmu na Canal Hausa. Bismillah.
To muna fata da 'yan uwa za su sa a kansu mun yi muhawara ne sabili da matsalolin da ke shafan al'ummarmu gabaki ɗaya. Amma ba mun yi da wani ba ne ko mun yi da wata. Idan suna dubin hakan ne, to muna fatan afuwa a gare su. Kuma abin da muka yi kuskure cikin zantuttukanmu, to Allah ya gafarta mana. Kuma muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya zauna da mu lafiya. Fitina da rigingimu kuma Allah ya kare, Allah ya tsare mu. Masu neman aiki kuma Allah ka ba su, Ababakar. Masu shi kuma Allah ka zauna da su lafiya. Wanda suke fuskantar matsaloli cikin gidajensu, Allah ka yaye musu. Wanda suka mutu kuma Allah ka ji kansu. Marasa lafiya Allah ka tashi kafaɗansu. Masu shi kuma Allah ka ƙara musu lafiya. 'Yan uwanmu wanda suka riski hanya wacce take ba daidai ba, Allah ka dawo da su hanya madaidaiciya. Ya Allah ka zaunar da al'ummarmu lafiya. Wanda kuma suke munanan ɗabi'u irin wannan, muna fata Allah ka yaye musu, su kuma su tsarkake zuciyoyinsu. Muna fata shugabanninmu Allah ka kare mana su, Allah ka ƙara ɗaukaka mana su, Allah ka zaunar da anguwanmu lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Fitina da rigingimu Allah ka yaye mana. Allah ka ba mu kwanciyar hankali cikin gidajenmu dukkanin inda muke, da 'ya'ya kuma da ƙanni wanda za su yi jarrabawa shekara 2024 zuwa 2025, Allah ka ba mu kowa sa'a da rabo. To ka ji ya Ababakar, daidai abin da zan iya faɗa cikin wannan lokaci kenan.
Na'am, Allah ya ba ma 'ya'yanmu sa'a, ya ba mu sa'a gaba ɗaya.
Amina.
Ji Baba Yarima, muna fata haka, kuma muna mika godiya ga ainihi Sarkin Hausawan Duwala da muka yi kira gare shi, kuma a matsayin shi na uba Ya amsa mana.
ya amsa.
Ubangiji Allah ya taya shi riƙo.
Amina.
Allah ya taya shi riƙo.
Amina.
Ubangiji kuma ya ba shi basira.
Amina ya Ababakar.
Sa a kashe wannan magana a samu mafita.
Amina ya Ababakar.
Kuma ba zan mance ba, ina daɗa gaishe da kuma shi ma mai Yawunde, saboda ka san shi ma ya yi fuskanci wayannan kalubalen, amma ya kashe.
Gaskiya ne.
Ya gyara shi ma a irin nashi. To muna roƙon Allah shi ma wancan ɗan uwa nashi ya yi wannan abu a kashe a cikin al'ummarmu, kada a sake samun irin wannan. Idan cabine technique ya shirya, mu je ɗan numfasawa, ƙarshen lokaci mu karanta ƙarshen message, sa'annan kuma mu sallami jama'a insha Allah.
Hey, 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 hey. Hey. Hatsari. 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 Hey. Hey. Ha. Young Black deuxième.
Zaga G7, Mr. Gucci, tu connais. Hatsari, hatsari, hatsari ga hatsari, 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 hatsari ga hatsari. Assalam da shi fa na fara, na shigo harkan nan daga dara. Zo ka ji abubuwan da na tara, rapping nan ta ɓaci na zo na gyara. Ba su komai su an bar su da ƙara, bar su na ba su abin da na tsara. Godiya lallai kana da dabara, commando dole ka ganni ka sara. Hatsari yayi sai est-ce que tu connais? Est-ce que tu sais comment je gagne la monnaie? Toujours sur terrain au point tu connais. Une vidéo you vois juste pour la monnaie. Je peux t'allumer, touche pas à la monnaie. La petite nana dit qu'elle me reconnaît. Pétasse, je sais que t'es là pour ma monnaie, mais t'auras jamais ma monnaie, never. Ka bar munafirci, gulma da sa ido don kar ka shiga hatsari. Malam in ka gan mu kar ka kula mu, gudun hatsari. C'est moi qui sais, c'est lui qui poignarde. Wannan shine hatsari. Hatsari, eh, hatsari, check, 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 guji hatsari.
Ta ɓaci, venez en masse, je fais qu'encaisser, je fais pas de passe. La petite a kiffé, elle veut je la casse, quoi. Elle veut je la casse, le négro qui fait la gueule du bat. On prend pas en fougnon, on fait pas de pâte. Ne joue pas au commis, tu connais la date. Passe, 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 pia, pia. Inda ka sha she lahira, zo ka gwada in ka iya. Maganganun gidan giya, ce, ce, ce gidan giya. Shede rigima cikin gida koskorima. Ai mun san su, wallahi mun san su.
Ka bar munafirci, gulma da sa ido don kar ka shiga hatsari. Malam in ka gan mu kar ka kula mu, gudun hatsari. C'est moi qui sais, c'est lui qui poignarde. Wannan shine hatsari. Hatsari, eh, hatsari, check, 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 guji hatsari.
Hey, c'est pas la magie, c'est juste le travail. Malgré les critiques, nous on est devant. Sauter les briquets, on va les brûler. J'ai fait des couplets, ça te rend malade. L'histoire des mythos, c'est pas un palabre. J'ai pas de zéro pour être héros. Je suis un king, un peu comme Zorro. J'ai fait de la moula et compté des zéros. Mu nemi kuɗi a gan mu a Paris. Kai kuma saura ka yo mana gaji. Ko wata rana idan na yi faci, dole ka sauka ka yo mana driving. Ko za ka ɗauko abin yin sha'i, sauran su je su yi dogon layi. Hatsari ya zo ba wata sa'i, malamai sun zo dole ku koyi.
Na ja
La date, passe, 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 pia, pia. Inda ka sha she lahira, zo ka gwada in ka iya. Maganganun gidan giya, ce, ce, ce gidan giya. Shede rigima cikin gida koskorima. Ai mun san su, wallahi mun san su.
Ka bar munafirci, gulma da sa ido don kar ka shiga hatsari. Malam in ka gan mu kar ka kula mu, gudun hatsari. C'est moi qui sais, c'est lui qui poignarde. Wannan shine hatsari. Hatsari, eh, hatsari, check, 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 guji hatsari.
Hey, c'est pas la magie, c'est juste le travail. Malgré les critiques, nous on est devant. Sauter les briquets, on va les brûler. J'ai fait des couplets, ça te rend malade. L'histoire des mythos, c'est pas un palabre. J'ai pas de zéro pour être héros. Je suis un king, un peu comme Zorro. J'ai fait de la moula et compté des zéros. Mu nemi kuɗi a gan mu a Paris. Kai kuma saura ka yo mana gaji. Ko wata rana idan na yi faci, dole ka sauka ka yo mana driving. Ko za ka ɗauko abin yin sha'i, sauran su je su yi dogon layi. Hatsari ya zo ba wata sa'i, malamai sun zo dole ku koyi.
Caki na ja shi don kai ya ɗau caji, na kai ki ta ɗaki na saki salati ki yi min ladabin biya sadaki ki zan uwar ɗaki, ki zan uwar ɗaki. Duba dai a rafi na zamo ɗan zaki na zubo mai zafi ban kula mai zaki na basu sai tsaki suna ta lissafi suna neman yadda na fita su tsari. Allah kare mu da dukan hatsari. Allah kare mu da dukan hatsari. Amin.
Hatsari, hey, hatsari, hey, hatsari, hey.
Eto jama'a, mun dawo insha Allahu, kamar da dai kuka sani, insha Allahu, muhawarar mu yau ta ɗan girgiza, amma insha Allahu shi kuma sati mai zuwa in mai kowa mai komai ya kai mu, wato ranar Talata. Jama'a, ku kasance a gaban akwatin talabijin ku ranar kowane Talata, insha Allahu za ku iya kira, za ku iya kawo ai kuma naku agajin saboda mu gudu tare
mu tsira tare.
Na'am, hannu ɗaya baya ɗaukan kusa, dole shi gaba ɗaya mun taru ƙarfi da ƙarfe mun abin nan mun kawo namu gudunmuwa, domin kowane bil'adam da Allah ya ce ya halicce shi ne, shi ma yana da wani amfani da zai kawo a cikin mutane. Muna gode ma Canal Hausa da ainihin partenariat da Jeune Peuvent Tout Faire da jama'a Jeunes Peuvent Tout Faire Positivement. Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya ba da sa'a. Na'am jama'a, shi mu je kuma ga Adila uwa ba da mama. Na'am. Jama'a, kamar da muke gaya muku, muke daɗa kwaɗaitar da jama'a. Adila a yau kuma mun kuma zuwa muku da wani gamme na Adila. Muna da price guda uku. Akwai 1 985 000 Dubai VIP, akwai 1 million 700 shi ma wannan su ma VIP, akwai kuma 1 million 200 wannan shi kuma ordinaire.
Jama'a, Adila adalci, Adila amana. Ba farkon experience ba ne. Akwai wa'anda suka je mu shekaran nan da ya wuce, mun je gabas da wa'yansu sun ga tarba irin na Adila. Adila, insha Allahu, kamar da muka gaya muku, su gamme na Adila daban-daban ne. Za ka tafi Saudiya, wallahi tallahi, kai kanka in ka yi lissafi za ka ga ba yanda kuɗinka ba ne ya kai ka, sai dai muna yi kamar sadakatun jariya. Za mu tashi, akwai ta Dubai, akwai ta Egypt, wanda suke kiran mu akan cewa a yi musu magana, a yi musu farashi na tafiya umura. Tabbas za ku iya soma versement umuranku in VIP, in ordinaire. Lamban nan dai shine guda ɗaya, ainihi biron Kwamandan Ibrahim ko Alhaji Babangida. A nan za ka zo da passport ka, a zuba maka, a buɗe maka carnet, ka soma ainihi zuba kuɗi. Muna aiki da wayansu banki partenariat da suka zo, banki Islamic ne da za su buɗe a nan. Za ka zuba kuɗi. Mun san wahalan da alhazai suke sha wajen sanji. Wani a je a ce sanji ya faɗi, sanji ya tashi. A'a, a nan za ka ba da kuɗinka ne. Idan kuma mun sauka Saudiya, za a baka kuɗinka yanda ka bayar. Babu wani wahala, babu cuta, babu cutarwa. Adila za mu tafi da alhazanmu. Abin buɗe baki da komai da komai da su ziyaranku da komai, ba ku da matsala. Kamfanin Adila ne ta ɗauka. Kuma insha Allahu za ku dawo da Zamzam ku, za mu ba ku kaman lita 10, abin da ba taɓa yi ba, baba. Kuma kowa zai dawo da kayan shi. Adila kenan, farko kenan. Kuma shine kamar da muka faɗa muku, Anju shine hotel mu. Anju kuma kaman ka ce nan da nan, kana nan kana kallon harami. Insha Allahu, wannan shine garaɓasan da muka kawo ma ainihi jama'anmu da za su tafi umura ko za su tafi haji, in ma na Décembre ne, muna jiran ku, insha Allahu. Duk wani labari da kake buƙata, ka iso biron mu nan, biron Commandant Ibrahim ko Alhaji Babangida a Pharmacie du Verset, domin samun ƙarin bayani akan Adila Amana, Adila uwa ba da mama. Insha Allahu, service na nan, malamai na nan na faɗakarwa. Insha Allahu, a can ziyara, iftar na azumi za a yi ma jama'a, za ka ci ka sha ba da dalanka ba, shi dai mu ma muna yin sadakatun jariya. Za a kai ka dokta a yi ma check-up, a yi maka komai da komai, baba. Kilonka ɗaya ba zai ɓata ba, ruwanka ba zai ɓata ba, baka da wahalan agigi da kaya. 'Yan aikinmu duk suna nan, komai na nan organisé, insha Allah. Iftar shi ne ka ga dama za ka je ka sai ɗan kwaɗayi ka, amma duk abin da kake so za a dafa maka a nan za ka ci. Wannan shi Adila.
Adila Amana.
Da mama amana. Jama'a, ku zo a yi tafiyan nan da ku, ku je ku sha ziyara inda ba taɓa kai ku ba, ku je ku yi ma kanku ido, kuma ba a frais ku ba. Insha Allah, ku dai kuka zuba kuɗinku, shi tafiya, insha Allah. Adila client na nan ruwa, insha Allah. Allah Ubangiji ya ɗaukaka mu, Allah Ubangiji ya kawo ku. Adila muna jiran ku, insha Allah. Jama'a, da nan muke cewa muna yi muku sallama ta alheri, mun kawo ƙarshen wannan shiri a yau. Daga nan muke cewa, yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudillu Allahu zalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah na tabbatar da bakin mumini a nan da can lahira. Allah kuma na birkita azzalumai. Allah kada ka saka mu daga cikin azzalumai.
Amina.
Jama'a, salamu alaikum
wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni ne naku mai gabatarwa a yau, Abubakar, tare da ainihi babban baƙonmu, ainihi Baba Yarima, ƙarƙashin kulawan PDG Baban Kande. Insha Allahu, a ainihi na'uranmu a technique muna da ƙanin Mustafa. Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa. Jama'a, salamu alaikum. Da duk wannan, kada ku zakuɗa, ku yi ma Canal Hausa amana. Da duk wannan abin da kuke gani, me kuke nema a wani tasha? Canal Hausa, uwa ba da mama.
Kuma
Ya sanya tunani a ƙwaƙwalwa.